Wanda ya rage, kamar yadda na fara bayani, shine uwayenmu sarakuna. Sanin kowa ne cewa akwai inda ana samun hakimi amma babu makaranta. Ma'ana, akwai wurin da ita hukuma ba ta da isa ba, amma masarauta ta isa. Domin ba za a iya yin makaranta kowane ƙauye ba, kowace tunga, amma akwai masarauta a kowace tunga. Kowace tunga akwai jagora. Jagoran nan shi ma institution ne na masarauta, domin yana zuwa ga mai mukami na gaba a masarautance ya ba da bayanin abin da ke faruwa a yankin su. Ganin wannan ne ya sa muka ga cewa ba za a iya cin nasarar duk wani abu da za a iya yi in ba a sanar da uwayenmu traditional rulers. Shi ya sa muka ga ya kamata a sanar da ku, mu zo a zauna domin mu tunatar da ku. A baya, lokacin Native Authority, duk wani hukunci ku ƙarƙashin ku ake yin shi. Amma daga baya, saboda canje-canjen da aka samu, sai aka yi ƙoƙarin raba ku da wasu responsibilities. A wannan ƙarni ina son ƙara jaddada muku cewa kowa ya fahimta cewa ba za a iya samun nasara, particularly a fannin ilimi, ba tare da uwayen ƙasa da sarakuna ba. Wannan ya sa muka ga ya dace mu kira ku domin a sanar da ku, ku yi amfani da darajar da Allah ya baku, da girman da Allah ya baku, da hikima, domin a tabbatar da cewa duk yaran da a ƙarƙashin masarautocin sun koma makaranta. Sanin kowa ne, shi karatu ba lallai ana yin shi don a yi aiki ba. Amma duk wanda ya yi karatu, da izinin Allah ba zai rasa hanya ta tsayawa da kanshi ba, ko ba tare da ya yi aiki ba. Tabbas gwamnati ba za ta iya ɗaukar kowa aiki ba, amma akwai karatu daban-daban na sana'a wanda idan mutum ya koye shi zai iya zama da kanshi ba tare da ya jingina ko ya jira gwamnati ba. Mun sani cewa in ba manyan ma'aikata ba, a gehen kasuwanci ƙaramin ɗan kasuwa ya fi ƙaramin ma'aikaci walwala da wadata. Muna son mu yi amfani da wannan dama mu ƙara tunatar da ku cewa matsalolin da ake samu na rashin tsaro da wasu manyan kaba'irori da ke faruwa cikin jiha ba su rasa nasaba da rashin ilimi. Idan Allah ya ƙaddari mutanen da ke yankin ku aka tabbatar da yara suna zuwa makaranta, to za su zama masu natsuwa da kuma kyakkyawan fata ga rayuwarsu. Domin duk wanda ke karatu yana tunanin a gaba karatun nan zai mishi amfani. So idan kana da wannan tunani, bai kamata a ce an same ka cikin wani abu wanda zai lalatar da rayuwarka ko lalatar da rayuwar wani ba. Ina son in ƙara jaddada muku cewa Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, wadda muke ciki a wannan karo, shirye take a kowane ɓangare ta yi aiki wanda zai kawo nasara da ci gaban ilimi, wanda a yanzu haka akwai dokar da ake yi wadda za ta tilasta ma yara zuwa makaranta, ta kuma hana su talla lokacin karatu. A tunaninmu, idan an yi wannan doka, kuka albarkace ta, to za ta rage.